Yanzu haka Aung San Suu Kyi, wadda ta taɓa lashe lambar yabo ta Nobel, tana kotun duniya da ke Hague bisa zargin da ake wa ƙasar ta Myanmar na yi wa al'ummar Rohingya kisan kiyashi. Lauyoyin da ke wakiltar ƙasar Gambia, wadda ta kai ƙasar ƙara, sun yi wa kotun bayanin irin yadda aka riƙa yi wa Rohingyawan kisan kiyashi da azabtar da su da kuma yi musu fyaɗe a shekara ta 2017. Sai dai Myanmar ta ce tana yaƙar masu tsatsauran ra'ayi ne. Fiye da mutane 700,000 ne suka arce daga ƙasar, kuma BBC ta ziyarci sansanin Cox's Bazar da ke cikin Bangladesh domin jin labaransu. Ga dai rahoton Aishatu Musa.
Ana ina za a saka da waɗannan mutanen da aka kora daga ƙasarsu? Dubun dubata 'yan Rohingya sun rasa na yi a sansanin 'yan gudun hijira mafi girma a duniya. Fiye da shekara 2 kenan tun lokacin da suka isa Bangladesh a tsorace, cikin yunwa, cikin halin ƙaƙanikayi. A yanzu babu fargabar, sai dai rashin fata na gari. Kuma ba su manta da ɓacin ran da suka fuskanta ba. Rajuma Begum ta gaya wa wakilin BBC cewa sojojin Myanmar sun hizge jaririnta suka kuma jefa shi wuta. Ta ce an bindige iyayenta da yawancin 'yan uwanta, kuma sojoji huɗu sun taru sun yi mata fyaɗe. Dukan mutanen da ke cikin wannan hoton tare da ita an kashe su. Rajuma na sa a bi mata haƙinta. Ta ce Aung San Suu Kyi ta shirga ƙarya a gaban duniya yayin da take cewa sojoji ba su aikata komi ba. Idan da za ta zo mu je ƙauye na, zan iya nuna mata wurin da aka kashe iyalaina da kuma yadda aka yi kisan. Ɗaya daga cikin 'yan uwanta ya samu ya tsere bayan an kashe ɗansa da matarsa a gaban shi.
Gani da raina, amma ji nake kamar na mutu. A fusace nake, suna son su kawar da Rohingya da kuma Musulunci daga Myanmar, don haka ne suke kashe mu. Duniya ba ta hoɓɓasa sosai don kare haƙƙoƙinmu.
An kashe dubban musulmin Rohingya a ƙasar ta Myanmar, wadda galibin mutanenta mabiya addinin Budda ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an tsara kawar da wata al'umma ce daga doron ƙasa. To amma Myanmar ta musanta zarge-zargen aikata kisan ƙari dangi. 'Yan Rohingyar sun samu mafaka a Bangladesh, sai dai rayuwa ce mara walwala. An takaita kai kawansu kuma an hana su amfani da wayoyin salula. A ƙasar da ke fama da talauci sosai, jama'a sun soma ƙagara. A wajen sansanonin, mazauna karkara sun fusata.
Lokacin da 'yan Rohingya suka iso nan, mun agaza musu. To amma a yanzu ana ƙwace mana filayenmu da aikace-aikacenmu. Ana ba su abinci da wurin zama, da komai da komi. Mu fa.
A halin da ake ciki, rayuwar 'yan Rohingyar ta koma ta jira. Wato jiran abinci da ruwan sha da maido musu da martabarsu da ba su haƙoƙinsu. Amma mafi muhimmanci shine ganin lokacin da za su iya komawa gidajensu lami lafiya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rahotanni daga Somalia sun ce 'yan bindiga sun afka wani otel da ke kusa da fadar shugaban ƙasar a Mogadishu. An ji ƙarar harbe-harbe da fashewar gurneti a cikin otel ɗin na Somali Youth League Hotel, inda jami'an gwamnati ke yawan zuwa. Ƙungiyar Al-Shabab ta ce ita ce ta kai hari a otel ɗin, wanda aka kai wa hari har sau biyu a shekara ta 2016. Kwamitin Shari'a na Majalisar Dokokin Amurka ya sanar a hukumance irin laifukan da ake zargin shugaba Donald Trump da aikatawa, wani muhimmin mataki a yunkurin tsige shi. Ana zargin Mr. Trump da amfani da ikon sa ba bisa ka'ida ba ta hanyar matsawa Ukraine lambar ta yi katsalandan a zaɓen shugaban ƙasar na baɗi da kuma hana Majalisar Dokoki yin aikinta, sai dai ya musanta dukkan zarge-zargen.
Thank you, Madam Speaker.
A ranar ta shida a jere, an ci gaba da yajin aiki a Faransa kan shirin shugaba Macron na yin sauye-sauye kan tsarin biyan fansho. Lamarin ya shafi harkokin sufuri sosai kuma an rurrufe makarantu, yayin da ma'aikata suka toshe hanyoyin shiga matatun man ƙasar da dama. Shin ko za ka iya cin burodin da aka yi da fara? Wani gidan burodi a nan Burtaniya ya ce ya zamo na farko a ƙasar da ya yi burodi da fari.
Kowane sinkin burodi a gidan burodin Robert da ke Cheshire ya ƙunshi kusan fari 300 da aka garwaya da garin fulawa. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya dai ya nuna cewa cin ƙwari na gina jiki tare da rage gurɓata muhalli. Ga dai rahoton Ahmad Abba Abdullahi.
Har yanzu Robert's Bakery na yin burodin da suka saba yi. To amma sun bullo da wani sabon burodin wanda muhimmin abin yinsa shine fara. Gidan biredin na ikirarin cewa shine na farko a Birtaniya da ke yin biredin kwari.
Muna son jama'a su yi tunani game da abincinsu, wato daga ina ya hito, da kuma tasirin da abincin ke yi akan muhalli da duniya baki ɗaya.
Wataƙila da farko za ku iya tunanin cewa wannan sabon abu ne, to amma a bara Majalisar Ɗinkin Duniya ta kista cewa akalla mutane biliyan 2 ne ke cin kwari a duk faɗin duniya. Kwarin na samar da sinadarin protein sosai, kuma kiwonsa baya yin illa ga muhalli kamar yadda kiwon dabbobi ke yi.
Muna buƙatar ƙanƙanin hili don kiwon hwarar, amma muhimmin abu shine cewa gurɓatacce iskar da suke samarwa bata taka kara ta karya ba.
To menene ra'ayin 'yan Birtaniyar game da burodin farar?
Ba laifi, ina jin kamar ya ɗan bushe, amma dai ba laifi.
Kash, ya yi kama da biredin da na sani, ina jin shi kamar biredin alkama.
A bugun farko sun gasa burodi 100 ne kawai. Suna jira su ga martanin da jama'a za su mayar, kafin su ga ko burodin farar na da makoma mai kyau.